Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka bani bayani na ce malam.
Kun yi zuru-zuru da ku. Dukkan ku wallahi na ga muku inconclusive, na ringa ga muku kenan sai Anti Jamila ta fito.
Ah, Ofisa. Da Allah alfarma nake nema. So nake da Allah ina so zan yi magana da ranka daɗe.
Kayan laushi kenan. Na ka sassauto kana magana ƙasa-ƙasa.
Wallahi akwai matsala ne. Za ka gane.
Dan nema. Sa, ango ne yake sai magana da kai.
Ka bar shi mana ya ƙara so ya gaya min abin da yake so ya gaya min. Ka sani ko zai ba mu wani muhimmin labari ne akan an gano inda matata take. Ko da ke ba matata kaɗai ba ma.
Ba mamaki, bismillah.
Akwai ƴan uwanta ma a ciki aka ce ko?
A'a, to mu nawa muka sani.
Kai da da zuwa ko ma ta gefe ka ji.
Sai ka ce sorry sir. Ha!
Sorry.
Ha! Ka zauna, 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 zauna.
Sorry.
Ha!
Ah, yalla bai. Allah taimake ka.
Ina jin ka.
Allah shi ma sifi. Ranka daɗe. Don girman Allah, don darajar Allah, alfarma nake so. Don darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranka daɗe. Abin da nake so don Allah.
Kai, kada ka ciji oga a kunne saboda za ka iya komai, wannan a hannu kake, ba abun da ba za ka yi ba, ka biya hankali.
Don Allah, so nake a taimaka min. Ka san yau shi ne daren aure na na farko.
Na sani.
Ka kuma san yadda daren farko yake a aure.
Musamman yadda ake sayan kaji, zabi, lemuka ake zuwa a tari a tar amarya da shi.
Da ma sauransu saboda ƙarfin ɗamara. Ɗan kai daɗe. Wallahi amaryata ta gaji ta yi tiɗis. Kuma ranta a ɓace yake. Ɗan kai daɗe. Kuma babban matsalar da nake gudu shi ne idan ranta ya ɓaci aljanu ne da ita masu shegen ƙarfi. Na rantse da Allah idan aljanu suka ɓalle gurin nan ba mai iya riƙe ta.
Ita.
Na rantse da Allah.
Amarya. Dama kina da aljanu?
Ni? Aljanu kuma?
A'a.
To haka ya gaya.
A'a, ni lafiya ta ƙalau.
To, da wayo kenan ka so ka yi min.
A'a, taimaka.
Wato ka tafi kai da amarya ku je ku kwanta ko ku huta.
Haka dai nake fata.
Ni kuma ku banna a nan gurin. Ban san inda matata take ba, ban san a wace duniyar take ba.
Allah zai bayyana ta.
Bari in gaya maka. Ka ga yadda kake son amaryarka? Ko kwata-kwatan irin san da nake wa Jamila ba kai ba. Ka shiga taitayinka, baka san komai ba a soyayya.
Exactly.
Haka ne.
Ɗan jariri ne kai a soyayya.
Gaskiya ne.
Ni kake zuwa za ka yi wa wayo.
Akwai larura. Na yi girman Allah ranka da in ka san da larura da ke damu na.
Yalla barka dai. Akwai Alhaji Iro ya zo yana waje ya ce na son magana da kai. Na ga mutumin ka ne shi sa in ce bari an ga maka. I'm sorry sir.
Alhaji Iro.
Eh, ranka yi.
Ka ce masa yana fitowa zan zo in gan shi.
Okay sir.
Ashe akwai 'ya'yanka a tare da mu.
Akwai 'ya'yana wallahi. Tun ɗazu muke jiran dawowarsu. Ba su dawo ba. Dan ƙarfe 2 ta wuce. Na ce gaskiya wannan abin ba na zama ba ne. Kuma duk wayoyinsu aka shi.
Maybe ko batirinsu ya mutu ko ba caji. Amma suna nan tare da ni ai tun ɗazu saboda akwai binciken da nake yi har sai na gano inda gaskiya take.
Ikon Allah. Ashe madan ce taɓa ce labai.
Wallahi Alhaji, shi yasa hankali na ya tashi. Na rasa yadda zan yi. Gaba ɗaya na tarkata su suna tare da ni ina bincike har sai na tabbatar da cewar matata ta bayyana kafin in sake su.
Dan Allah.
Ranka dai ka taimake ni, ka bani ƴaƴana guda biyu da tafi da su gida. Madan kuma insha Allah za ta bayyana.
Ba komai Alhaji. Zan saki 'ya'yanka, za ka tafi da su yanzu yanzu. Duk matan zan sake su, za su fito yanzu. Zan bar mazan. Saboda tunanin da nake da kuma zargin mazan na fi zargi.
Yalla bai, wallahi ni ma da matata a ciki.
Me yasa ka bar matarka ta zo gidan biki?
Wallahi yalla bai, itan ce in dai akan biki ne, so dai kawai ta ce dai a rabu.
Kuma kai tsoron rabuwa kake kenan?
To, yalla bai, wa zai so rabuwa? Ai ba daɗi. Sai dai ai haƙuri.
Alhaji Iro.
Ranka da dai.
Ba damuwa. Zan sake su yanzu, za ku tafi gida. Ba masu ba, duk matan kamar yadda ne alkawari. Zan sake su. Zan rage kawai abokan angon ne za su zauna tare da ni har sai gaskiyar da nake nema ta bayyana. Har sai matata ta fito.
Eh, sai faru. Muna godiya.
Ba komai.
Mun gode yalla bai.
An gansu? I told you ba na son magana banza. Idan har ba a same su ba, kar ka kira ni. Kuna ji na? Eh. Duk wacce mace ta tafi na sallame ta. Kun ji abin da na ce? Matan kaɗai na sallame su. Duk wadda ta ga cewar za ta tafi, to idan gidan ubanta za ta tafi, ta tafi. Idan kuma gidan mijinta za ta tafi, shi ma tana da dama ta tafi.
Iya mata! Mata, inconclusive, maza is inconclusive. Mata conclusive.
Haka zalika amarya, ke ma za ki iya tafiya idan kina so ki tafi. Za ki bar angonki zuwa gobe ko kuma jibi, har lokacin da bincike za mu gama shi mu kuma tabbatar cewa na yi ido huɗu da Jamila.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Wai shin su ba su me yake faruwa ba ne wai a nan gurin?
Ko sun sani ba zai zo ba, kuma zai taɓa barin wani ya zo ba. Saboda babu yanda bai yi da ni ba akan kada mu yi biki. Ba ya son bid'a, ba ya son kiɗe-kiɗe da raye-raye. Nan je na kwanta na dinga mishi kuka akan ya bari sai mun yi.
Za ki iya zama tare da mu ai.
Eh, ba mu kanwata.
Ke akwai ayar tambaya kai. Eh.
Wallahi mutumi na kana ban mamaki. Ka san cewa ko kura bata kai ka cin nama ba? Nama, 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 ka mai da nama tamkar abinci.
Mutum da kuɗinsa ka hana shi cin nama? Eh, kai in fa mutum yana da kuɗi bai ci nama ba to bai more wa rayuwarsa ba.
Lallai.
Ka ganni nan zan iya rayuwa da nama zalla.
Nama zalla.
Eh.
To lalle kuɗin mai tabbatar maka da cewar asibiti ya kusa ya cinye kuɗinka. A'a, ya dai, ya dai?
Matsalar nan ce da ta sake dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To. Kai, motar nan ta kwafsa mana. Gashi kuma wayar oga a kashe. Bare ma mu kira shi a sake turo mana da wani motar.
Ga mu da jagwal.
Ah, ga su nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Sharin karfin nasara ba kenan ba.
Gashi ni ban san komai akan motar nan ba.
Motar da ta zo yau dama abin da za a yi. Dan buɗe kan mu duba abin da za mu duba. Duk da dai ba wani abin ka sani a jikinta ba. Dan wallahi muka kuskure gari ya waye mana muna nan gurin. Wallahi kashin mu ya bushe.
Tunda ka san lissafin nan.
Ma ka san dai ba za mu bari gari ya waye. In dai gari ya waye mana a gurin nan motar nan ba ta tashi ba, ai da matsala. Ne kai abu na sa kai da kace abu na sabo kuma.
Abin nan sabuwa ce, ba mu san kanta ba, ba abin da na sani a kanta.
A malam, ka san fa duk yanda za a yi dole ne mu san abin da za mu yi akan motar nan ta tashi kafin gari ya waye.
Dan Allah shiga, dan Allah ka jarraba mana, yi mana ki mutane, yi mana ki mu gani. Wannan shine abin yin, ka je ka jarraba mana, kan gari waye nan mu zo asirin mai toni mana. Ki in ta miji. Kai da jikinka dan Allah dan Annabi a. Ka ai kaga irin ta. Dan ƙara yi. Ta tashi, ka dan ƙara dan Allah dan Annabi, ka dan ƙare.
Wai yanzu me abin yi?
Abin yi, ina ga tunda motar nan dai ta ki tashi, ya zama dole mu nemo makaniki.
Makaniki? A wannan daren? A ina za mu samu makaniki a wannan tsakar daren?
Ok, kana so kenan sai gari ya waye za mu ce za mu nemo makaniki, asirin mai gama tonuwa ko? Ga jagwal a tattare da mu, ba mu da ragowar sinadari ko kaɗan wanda za mu zuba wa yaran nan fa. Ka kuma sani ga motar nan ba ta tashi balle mu kunna musu AC. Eh, shi kuma oga ya kama ya kashe wayarsa, balle mu kira shi ya turo mana wata motar, in ya so in bar wannan za mu yi a nan mu batta. Eh, kaga yanzu ga motoci sun fara wucewa, gari ne ke neman wayewa.
Gaskiya fa akwai matsala. Akwai babbar matsala fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai mutane ke hangowa ba. Ka kamar mai naman nan ma.
Allah ya sa dai ba 'yan sanda ba.
Ba mai naman nan ne.
Za ka ce min wannan shi ne wanda kake so kai mu wurin sa?
Wannan shi ne mai gidana.
A.
Shi ya turo motar da ta ɗauke su. Shi ne ma ya san inda suke. Shi
Kai, Malam Sani. Ina a mu take? In ce ko dai ka je da duka na yake. To ba ni bayani.
Na ji wallahi. Wallahi halin da nake ciki yanzu. Wallahi na ban nan sai na tafi asibiti.
Gaskiya ba za ka sani asiri ba don ban ga laifin da na aikata ba. Laifin me na aikata da za ka sani asiri? Eh, yalla bai, I know my right, I know my right.
Kaga malam kawai shi.
Duk abin da kuka yi min ana wallahi sai na rubuta petition akan ku.
Don kai da barka da aiki.
Wallahi.
Yawwa, ya aka yi?
Shi wa ɓarawo yana daga cikin masu laifin nan.
To, ta mutu ciki.
Wallahi sai na rubuta petition akan ku. Kuma wallahi sai na kodin mata sai mun ji ko.
Oh, Mr. I know my right.
Shikenan, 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 ga mai gidan namu gaba ɗaya.
Kamayya, kamayya, kamayya.
Wallahi shikenan. Yalla bai, ni zan iya tafiya ko?
Ka tafi ina?
Oga, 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 ka ga rayuwa ta da mu ko?
Ni ne me? Ban gane ba, ni ne me? Ni ne me?
Oga.
Kai ne za ka yi shari'a da aiki? Kake cewa za ka yi masa petition ko? Ina hatin mutum kafin jikinka ya gaya maka. Rufe mun baki, katon banza, har wani sheƙi yake da haramun. Ina hatin mu take?
Shin walla in dai magana gaskiya ta kun kaso. To, gidan shi shina nan gaba kaɗan, in ta in biɗo muku shi, shi duba muku wagga mota. Amma fa abin da na san yana gyarawa a kori kura shi ka taɓawa.
A kori kura?
Ƙwarai kuwa.
Da Allah rabu da shi, ba zai iya taɓa wannan motar ba.
To kai in ban da ma abinka ina mai a kori kura zai taɓa motar nan?
Dan adam rena shi kakai. A ta a biɗo muku shi, Nura shi ke shi duba muku mota Nura. Nura ba shi gyaran wagga mota. Na ce Nura ba shi gyara. Ha? Gyara shi kai.
Da Allah kaga ka kaska mana surutu, je ka kira shi mu gani.
Ka te ka ajiye min. Eh, ka te ka ajiye min.
Yanzu ni ka sa abin da ya kamata?
Menene?
Ina so in sauke wannan bayan Allah gilas saboda su dan sha iska.
Eh, amma kai san gaskiyan aka sauke gilas ɗin nan riski ne. Saboda waɗannan 'yan matan da suke ciki ba ma son kowa ya gansu.
Amma kuma ka san zaman su ba AC shi ma riski ne ko?
Sauke gilas ɗin ma riski ne.
Shikenan, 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 shikenan. Wannan dare dai ya riga ya lalace kwata-kwata. Sai dai wani daren, sai dai wani daren. Wannan dai ya lalace wannan daren.
Wai dan Allah me yasa kake ta yawan kira dare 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 dare? Haba.
Yo, ina ango ban kira dare ba, rana zan kira? Rana kin san tanadin da ne? Kai, na rantse da Allah an cuce ni, ni dai an cuce ni, wallahi an cuce ni, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren. Kai, Allah ya isa, Allah ya isa ne. Kai, ah, ah.
Kula fa.
Insha Allah yanzu nan komai zai zama lafiya.
Yawwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Kai, kai, you're very stupid. Wai baka izinin buɗe mutane ƙofa? Eh? Me za ka yi?
Matsa mana, ko baka ji ne, rufe mana ƙofa.
Ban Allah, kafin fa zan ɗauko saboda sa ƙasan duba. Hango me matsalar da take ciki wadda za a gyara ko?
Kazami irin ka ina kawai dole sai ka shimfiɗa kafet sannan zaka kwanta a ƙarƙashin mota ka duba abu.
Ban Allah taimako ne fa.
Taimako?
Daga taimako? Yanzu fulleli cikin daren nan ni na san me na fitowa?
Malam dakata, kuɗi kake nema. Kuma kuɗi za mu biya ka, kuɗi kuma masu tsoka. Ka mana aiki mu biya ka.
Kai Nura, wartaka ki abin da kai wallahi za ka jami'in. Tun da har sun ka nuna ma za su baka abin da shi kamata, min shi kamata kai haƙuri. Ni ma haka ni shafa ma da sola. Do Allah Nura kakka jamin. Do Allah kakka jamin. Ha?
Insha Allah.
Do Allah ku yi haƙuri.
Amma ba matsala wallahi. Amma an aka muka lawo su'alin. Wannan abokan tafiyar naku na ciki bacci suke ne?
Kai, ka gansu ne?
Ido na idan su.
You're very stupid.
To ai shi yasa muka ce ba ma son ka buɗe ƙofar nan saboda iyalanmu ne a ciki, matata ce da matarsa sai ƙanwarmu.
Ka gani?
Wai kai da shi?
So ko ka je ka leƙa mana mata.
Baka san kishin su muke ba ne?
Haka ne, haka ne.
Ganin mutane
Yalla bai.
DJ aka yi.
Yalla bai, ni dan neman alfarma ne a dan sallame ni saboda ni bana cikin abokan ango kuma bana cikin danginsa, ban san kowa a cikin su ba. Ni an kira ni ne aiki akan zan tashi ƙarfe 12 dare saboda ina da wani aikin da zan je in kwana, kuma gashi yadda ta kama ni an banni nan, kaga ni bana cikin dangin kowa.
Gaskiya ne, kai da bai kamata a riƙe ka ba. Ina zuwa. Sa DJ ne ya gama aikinsa kuma yana so ya tafi a sallame shi tunda shi ba shi da alaka da harkar abin bikin.
Kai ɗan sanda.
Sa.
Wato na kula har yanzu kai babu abin da ya dame ka da ɓatan matata Jamila.
No sa, duk duniya an banda kai babu wanda ya kai ni jin bakin ciki da ɓacin rai da ɓatan anti. Sorry sa. Kai DJ, koma cikin ƴan uwanka ka zauna ka ci gaba da jira, ka shiga cikin inconclusive. Je ka zauna! Ka ɓata min kai. Ha?
Kai ɗan sanda.
Sa.
Ba ango ba ne nan da amarya?
Su ne.
Kuma na ajiye su a nan kuma suka ajiyu?
Gaskiya ne. Dole.
Duk saboda ɓatan matata? Kuma ba za su bar nan gurin ba, ba za mu rabu da su ba har sai na samu labari mai kyau na cewar an ga matata.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Ni ne shaida.
Akaram kallahu, in ba za ka damu ba zan ɗanyi wani tambihi. A sani na da ƙwarewa ta da yawon duniya da nai. Ko lokacin da muka ɗauko shanu da mun ɗauko mota ragagagaga sai an buɗe mana gilas. Mu zo mu wannan. Ballantana waɗannan ‘ya'ya bani na Adama a rufe wannan baƙin gilashin suna ciki, ai kamata ya a buɗe su ma 'yar iska nan da muke shaƙa su shaƙa. Amma hakan ni ban ga alamun adalci a cikin al'amarin nan.
Kaga malam bakanike, wa'annan da kake magana akai matanmu ne, don haka babu abin da ya shafe ka da su. Kaka kare mana maganar su.
A kaga yana da gaskiya. Ka gane? Kuma ka san cewa batirin motar nan ya riga ya sanyi. Yana da kyau mu buɗe musu ƙofa su sha iska.
Wai dama duk maganar da an kai mutane ne a cikin wagga mota tunda kun ka je kun ka sawo nama kun ka to har yanzu a ce mutane ne ga motar ga? Kai, wagga fa akwai magana fa. Akwai fa wallahi wagga magana a ƙas.
Ba za ka gane ba ne mai nama. Matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar. Duk abin da kake tunani su ba haka suke ba. Ba abin da ya dame su.
Haka ne. Ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja.
Wai, shi me shi hana ku ku ci abinci ga restaurant ɗin kun ka zo guri na kun ka ci nama?
Cikinmu ne dan fada.
Eh, cikinmu ne dan fada.
Gaskiya da walakin goro a miya. Ba yadda za a yi a ce ɗan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota a ce ku zauna a gurin sammani ku ci nama a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su ta yi ba, to mutukar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami haka ba za ta taɓa faruwa ba. A ba sammani ka duba al'amarin.
Aradu tarnatsa wallahi tallahi wallahi tarnatsa. Wallahi ko ku haɗa min gaskiya wallahi ko in aza muku kai. Wallahi in aza muku ba wani abu ba ni jin tsoron komi shi yasa ni ka naman dare.
Kaga dan Allah ku saurara ku ajiye makaman nan. Ku ajiye mi magana mana. Ai sai mu sasanta tsakaninmu da ku ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba. Ka ajiye makamin.
Ba maganar ajiye makami, za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take.
Allah dan Annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta. Ka ajiye makamin sai mu sasanta.
Ajiye.
Me muka sasanta?
Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan. Idan muka ɗauko muku muka baku 100,000 za su amfana muku wani abu. Mu dai burinmu dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri.
Wata kan sato su kun kai ko?
Kun ga eh sato su muka yi. Amma kun san abin da muke so da ku. Wannan kuɗin 200,000 suna da yawa. Ba ma son su wuce ku. Don haka ku karɓa ku raba 100,000 mu dai fatan mu kawai.
Kai Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In ɓata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun lahira mi na ka faɗa wa ubangiji na wallahi tallahi ba mu yin haka nan.
Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci.
Wala
ya bushe wallahi.
Nisan kwana, nisan kwana.
To ma'aurata tunda yanzu asuba ta yi, ina ganin abinda za mu yi shine za mu yi sallar asuba. Bayan sallar asuba amarya zan ba da mota za a mai da ke gida. Amma ango zai zauna tare da mu, daga nan za mu wuce da shi state CID. Bincikenmu zai faɗaɗa ne a kansa, saboda shi ne musabbabin haɗa taron da ya yi sanadiyyar ɓacewar har mutum guda uku. Ango, ta shi ka je kai alwala, ka zo ka ja mu limanci tunda kai ne shugaban wannan taron.
Ba zan yi ba. A cikin mutane a nemo ni mana yi limancin, ni ba zan yi ba.
Me yasa?
Ni ba zan yi sallah bane a nan gurin. Sallan ba sai da nutsuwa ce ba, ba zan yi ba. Da nutsuwa.
Masoyina, ka yi haƙuri, komai zai sauƙi insha Allah. Mu tashi mu je mu yi sallah ko?
Eh, Bilkisu. Wato banda dai kada abin ya ta'azzara. Na rantsi da Allah da zan iya yin addu'a. Allah ya sa kada a gansu duka. In ya so mu zauna anan har gaban abada.
Gane ba.
Kowa ya ji abin da muka ji.
Akwai kanwata fa a ciki, ko ka manta ne? Allah sa ka a same su kuma?
Haka ne kuma wallahi. Kenan ya haƙuri. Ya haƙuri. Amma abin ne abin ba za ki gane ba ne, akwai takaici a abin. Na rantsi da Allah an zalunce ni fiye da duk yadda kike tunani. An cuce ni. Na rantsi da Allah ni kadai fa na san irin abin da nake ji.
Da yan farko? A cikin kuwa ya iya limanci? A cikin kuwa ya iya limanci?
Ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne, ba mai ba da nan bawa in ba jalla ba ne.
Daren farko riƙe matan mutane ba imani, wallahi ba imani amari babu ko kaɗan ba imani.
Su waye suka ɗauke ku ne? Ina kuke kuma yanzu?
Dan Allah don Annabi. Ga mu nan zuwa, ga mu nan yanzu za mu zo gurin. Dan Allah ku tabbatar cewa ku riƙe mana su. Eh, ga mu nan zuwa.
Alhamdulillah, mu tafi. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu ce mu tafi. Mu ce mu tafi.
Waye ce da kai?
Kuma matan naka nawa ne? Kai.
Jama'a, jama'a. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Jama'a, ku tsaya, ku tsaya, ku saurare ni. Ku tsaya ku saurare ni. Kuna ji na ko? Kuna ji na? Bari kan mu kashe su, kada mu kashe su. Ku bari jami'an tsaro su kawai mu miƙa musu a hannunsu. Da Allah ku bari.
Me amfanin su?
Allah, ina muke nan gurin? Dan Allah ku taimaka ku kai mu gidanmu, dan Allah.
Anti Jamila, kina ina? Ga jakanki nan. Uncle Mahmud.
Yawwa, ga jami'an tsaron can ma, ga su can, ga su can, ku bari ma su zo shikenan.
Yawa, yalla bai fita sola. Wallahi tallahi ku zo ku iske suna. Ha? Wallahi ga maganin ku nan wallahi. Da za a ce sai ku kar.
Me yasa suke sarrafa mana kai?
Karki damu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ba za mu rabu ba, mutuwa ce kadai za ta raba ni da ke. Muna tare kuma har abada.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ga ɓarayinka. Wannan mutum bai su ne ɓarayinka kan ta ƙarya ga Allah.
You are finished! You are finished!
Wallahi ranka daɗe, shi ce shi ba mu kuɗi, ni ce ba mu so mu haram. Ya zo shi sai tsire ga gona. Ni sun ka tsaye ɗaiɗai su.
Ranka daɗe, ban daman danna masu dalma.
Kai! Dukkaninku a ba ku waya ku kira gida ku sanar da su su nemi likkafani. Dan dukkan ku sai mun kashe ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayyo Allah na, dan Allah ku taimaki. Dan Allah ku yi haƙuri. Tsautsayi ne dan Allah.
Yan iska kawai.
Marasa mutunci.
Ya haƙuri.
Kun wahal da anti.
Sannu.
Ka duba ko oga abin da matar shi ta yi bai ga laifinta ba ko kaɗan. Ga abin da yake mata.
To ai sun je gida ma dole ba ta haƙuri. Ina ga saboda bai gane ta da wuri ba ne.
Wallahi inda mata ta ce oga, ina zuwa sai na fara faffalle ta da mari.
Shaf. Ai inda ni ne ma sai na tattaka ta gaba ɗaya. Sai na rusa ta, mana sun dole ta ba shi haƙuri a gidan sun je gida. Zai ba ta haƙuri sun je gida.
Kai, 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 kai. To, abokaina, sai in ce muku na gode ko? Sai haƙuri. Kun san sha'anin aikinmu yanda yake. Tun da yanzu an duba an ga cewa ba ku da hannu a ciki. Allah ya ƙwace ku. Sai ku yi haƙuri. Sai an kwana biyu ko? Yawwa, to sannunku. Yawwa.
Amma dai wallahi tsakanina da kai Allah ya isa.
Tsakaninka da shi Allah ya isa ko tsakanina da kai Allah ya isa?
To in ma ban da renin wayo ni na kawo ka nan wajen?
Ni fa waya nake yi. Shanuna sun je kudu. Na ce a ba su ruwa da abinci. Shegiyar yarinyar nan kanwar Fa'iza ita ta sa ni a wannan bala'in. Wallahi in naje sai na tattaka ta.
Ni fa ina shigowa nan wajen da ya dinga tafkata, ya dinga tafkata kamar ya samu jaki. Shi sa ina kallon ka da na ce kai ne saboda a rage mun wuta kai ma ka dan karɓa.
Ni ma shi yasa ana cikin wannan gashin ina ganin Yusuf da ce shi ne.
Za ku ɓace ganin ko kuma suna da ku ciki ne? Gidan me kuke ana? Balau kama hanyar kama gaban ku. Come on, leave this place.
Wallahi ba za ki gane ba. Na sha wuta.
A'a.
Wallahi na ji jiki.
To tsaya. Kai waye aike ka?
To ni ba zarbabi na ba, sabon shiga a cikin lamari. Aka ce mun rabi za ka sha. Ni ko da na tashi na ce a'a, sai na shanye shi dukkanin full dose. Wallahi na gyara aka ce mun in sha kafin awa 3. Ai ko da na shanye ina jin awa 1 bai gama cika ba na ji kaina yayi nauyi na so mun ji jam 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 a cikin
Shi yasa duk wurin dinan nan ka bi ka rikice nan ba
To ba dole in rikice ba, dole in rikice. Wallahi na da na sani yin dinan nan. Da na sani da ban yi ba. Saboda ai ban zata zai zo da irin wannan matsalan ba. Wannan ɗan sandan Allah kaɗai san irin kular da ni bai. Na rantsi da Allah yana wani murje gashin baki kamar tsohuwar gafiya. Yanzu wannan in ban bugi bakin shi ba. Wallahi zan gure shi zan yi.
Ina kuma.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama.
A kullum fatan mu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke in mata ƙarya su ta musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ɓoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan nan nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wayarki ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Tafiyar nisan kwana da yawa ba ɗaya ba ne. Da rabo kuma wata ran za a gani ba gaibu ba ne. Wata ran in kai ne gobe ai ba kai ba ne. Wata ran in wani ne gobe ai ba shi ba ne. Ba mai tseren bawa in ba Allah ba ne. Ba mai ba da ran bawa in ba jalla ba ne. Nisan kwana in aka yi wata ran ai kusa ne. Duk musulmi ya yadda da Allah wanga batu dole ne. Daina sauri ne su ta zo ai kusa ne. Na yarda da Allah, na yarda da nisan kwana. Mu kasance da Allah za mu samu nisan kwana. Komai yayi zafi maganin shi Allah, nisan kwana muka samu.